Kalamar sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau inna Alhamis. Yau muna 11 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1447, wacce ta yi daidai da ranar 28 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun yi waiwaye adon tahiya, kamar yadda masu iya magana kan cewa, inda a ranar jiya Laraba ne aka gudanar da babbar sallah a faɗin duniyar Musulmi, ciki har da wannan ƙasa tamu ta Nijar. A jiya ne kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da rakiyar magabata na bariki da na gargajiya da jami'an diplomasiya suka gudanar da sallar Idi a hukumance a babban masallacin Juma'a na Kadafi. Isowar shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ke da huya tare da babban limami na kasa Sheikh Jibril Karanta ne aka gabatar da rako'i guda biyu. Bayan shi ne Sheikh Karanta ya gudanar da jan hankali zuwa ga al'umma kan mahimmancin zaman lahiya da tabbatar da tsaro zuwa ga dukkanin al'umma. Ga kaɗan daga cikin bayanin Sheikh Karanta.
Jama'a, barka da sallah. Allah ya maimaita muna. Abinda muna so mu gaya ma al'umman Nijar. To, yan uwa, mu san abin da kasanmu yake, kar mu manke, kar mu kwana da shirdi. Duka malumai da sarakai da al'umman Nijar duka ya kamata addu'a da karatun Kur'an da alkunut ya zama muna kaman riga wanda muna sa. Kun san dai mutum ba ya rabu da rigan shi, to kar mu rabu da wannan hal Allah ya sabko muna kwanciyar hankali cikin kasanmu gaba dai da kasa AES. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake sojojinmu, duk wayannan da suna ba su kwana dare da rana, Allah ka sare su, Allah ka taimake su, ka ba su sa'a. Wayannan da suna daji, kiran namu don Allah, don Annabi, ku aze makamai ku zo cikin dan uwanku, a shirya da ku mu gina kasanmu a zama lahiya. Wannan murya muna so kowane dan Niger wanda ya ɗauki makami don Allah, don Annabi, in dai musulmi ne, to ya san Allah ya haramta ma musulmi ya kasa musulmi. Wannan haramu ne, haramu ne. Ba kafirai ne kuna kashe, musulmai ne. Wannan haramu ne, kusan da shi. To ku aza makami, ku tuba, ku koma wajen Allah. Munzan Allah yake atta'ib li zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda ya yi tuba saboda wani laihi, kamar wanda bai taɓa yin laihi ba ne. Duk wanda ya zo ya tuba, to kar a ce soho kaza ne, soho kaza ne, a diba shi da idon rahama. Abinda muna so mutane su gane cikin kasan nan namu shine wannan. Yan uwa, wannan rana rana ne na gafara. Duk kowa da kowa su nema gafara mu dan uwanku. Ku tai ku ziyarce mara lahiya, ku ziyarce abin nan walidain. Abinda muna so wannan rana ya zama muna rana na faraha, wanda bayan farahan nan ba mu tsoro komi.
Wata al'ada da al'umma suka daɗe suna gudanar da ita shine na gashin ragunansu ta hanyar itace, amma sai dai fiye da shekaru al'umma sun zaɓi gudanar da aikin wato gashin ragunansu ne ta hanyar gawayi ko kuma sharbon. A rana ta biyu da muke ciki ta gudanar da sallah, al'umma kan gabatar da rabe-raben namukan su ne domin koyi akan sunar fiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zumuwar taimaka ma waɗanda ba su gudanar da aikin layya ba da ma waɗanda suka yi, wanda ke ƙarfafa hulɗa ta danƙon zumunta zuwa ga dukkanin al'umma. Ga wannan rahoto.
Kamar dai yadda shike al'ada, bayan babban limami na ƙasa ya gudanar da nashi yankan dabbobi a hukumance da zai ba da dama zuwa ga masallata idan sun dawo gida domin su fantsama wajen gudanar da nasu yankan dabbobi. Bayan gudanar da yankan, akan gudanar da hiɗa zuwa ga waɗannan dabbobin. Bayan shi kuma a soke su, bayan suka sai gashi. Sai dai sanin kowa ne sama da shekaru da al'umma na wannan ƙasa, musamman ma mazauna birnin Yamai, suka rungumi sabuwar al'ada ta yin gashi tare da gawayi, wato charbon, maimakon itace da aka daɗe ana amfani da su tun azal. Sai dai bambancin gawayi da kuma itace akwai tazara mai yawa. Sannan kuma bugu da ƙari, masu amfani da gawayi suna bayyana cewa akwai sauƙi, naman su kan saurin gasuwa ba tare da sun kashe kuɗi ba wajen sayan itace, kuma gawayin ko da kaɗan ne yakan biya musu buƙatocinsu, sannan kuma bai ɓata wuri idan aka yi amfani da shi. Nan take akan turbuɗe wurin da aka yi amfani da shi. Sai dai kuma har yanzu akwai masu amfani da itace. Sai dai masana kan abin da ya shahi muhalli na bayyana cewa amfani da gawayi na kawo ragowa kan abin da ya shahi sauyi yanayi. Sannan kuma masu amfani da itace, babban ƙalubale ne na ƙona itace, musamman idan aka yi la'akari da yaƙi da ake yi da gurguzu da hamada. Ya zama dole a daina kashe itace, wanda kasa itacen na taka rawa wajen haifar da zahi, musamman ma a wannan yanayin da ake fuskantar zahi. Kuma ba shakka al'umma mazauna birnin Yamai na ci gaba da amfani da zamani na aiki da gawayi, kamar Salim Salim Zangina, ɗaya daga cikin magidanta da ke amfani da gawayi, ya bayyana cewa.
Yau muna muku godiya da kun ka zo ku ziyarce mu bisa kan wanga sallan layya da muke nan ga yi. Yadda kun ka ga mu nan ga aikin mu, mun yi shi da charbon, abin da ake ce charbon. Charbon ɗin nan ko ya yi shekaru da shekarai da muke wanga aiki na layya da charbon. Tun da mun ga amfanin shi ba yau ba. Kun san charbon ɗin nan yana sa kaman harkokin iccen nan, tun da yau Niger inda muka kai, kun ji zahin da an kai wanga wata, duk zahin nan yana bisa kan abun da an ka ce changement climatique. Shine kaman climat ɗin tana nan ga canza. Abun da kuma ke sa climat ɗin nan ta canza, rashin icce ne. Don shi na iccen nan da ake ta kakkashe ana aiki da shi kaman yanzu a layya, an kamata a bar shi. A dawo bisa wannan charbon ɗin nan, tun da charbon ɗin ya yi ma albarka ne. Mu yanzu wurin ga da kun ka zo, mun yi gasuwan kama a ce rago da takwas mun ka gasa nan ga. Rago takwas ɗin kuma abun da ya gashe su bai huce charbon demi da mun kai aiki da shi. Kenan kun ga akwai albarka kuma akwai amfanin shi kuma. Don shi na muke kira mutane vraiment wannan charbon ɗin nan ba magana ne ake ba. An kamata sannu sannu mu dawo bisa kan wannan charbon. Kuma Niger, kun san ministrori da ma Président Tiani sun ka ce a kiyaye Niger. Kuma kiyaye Niger ba kaman bisa kan fannin sojawan ne. Ko ma wanga iccen nan shi ma abun ga in a bar kashe iccen nan shi ma a kiyaye Niger ne. Don shi na muke so vraiment mu yi kira ga duk 'yan Niger. Wanga layya da ya zo kuma wanda za su zauwa a yi zanci aiki da charbon ɗin nan. Kuma muna fata, muna yi ma kowa barka da sallah, kuma muna yi mu fata Allah ya sa albarka bisa ga wanga kasan mu, kuma Allah ya sa albarka ma magabatan mu, kuma muna ma Allah ya sa ma kuma albarka sojawan mu wanda ke tsaron kasa.
Sai dai kamar yadda masu iya magana kan cewa babu maraya sai rago, matasa sun rungumi wata sabuwar sana'a wadda ba iya mahauta ba, hatta da tarin matasa kan yi amfani da irin waɗannan rana domin samun kuɗaɗe na biya buƙatocinsu na yau da kullum. Kan yadda matasa suka rungumi aikin babbakar kanu, wanda kuma suna samun kuɗaɗe a kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana.
Ina kai shekara 10 ina wannan aikin, don abattoir aiki na kenan, katako kayan a ta mu duka can dai aiki na kenan, ina yin wannan aikin.
Yare, akwai kana samun matsaloli cikin, akwai matsaloli kake nan ga fuskanta ko?
Cikin wannan aikin gaskiya ban wani fuskanta matsalar komai. Lahiya lau nake ne kuma in ƙare shi lahiya lau, ba wata matsala da nake fuskanta. Sai dai zahi zahi nan dai daga ke bugun mutum, yana da kyau ka ɗan samu abin da za ka sha wanda zai ɗan kore maka wannan gajiyar. Su kaɗai ne muke fama da su, amma ba wata matsala da muke fama da ita, insha Allah.
Yana aikin ga akwai hita kuma ana samu?
To ana samu, amma dépense a da yawa cikin shi. Kaga muna sayan icce ciki, kuma mu so su jirgi, su waya irin wannan Da sauransu dai kai abubuwa da dama dai kawai dai ana yi ne ruhin asiri, babu laihi. Ana samu amma dépense da yawa cikin shi gaskiya.
A taƙaice dai an gode ma Allah.
Eh, babu laihi, alhamdulillah.
Nawa ne ake gyaran kai?
Muna gyara shi jika guda. Muna gyara shi 300, muna gyara shi 150. Haka muke gyara shi.
A yau na mun ka fara shi. Mun ka fara gasan kai. Kai muna wasu ya gasa 300, wasu ya gasa jika.
Na rago da na akuya duk?
Eh, na rago da na akuya duka guda ne, kuɗin prix guda na ke yin su. Eh.
Est-ce que kuna gani problème a cikin aiki?
Matsaloli ba?
Akwai matsaloli da kuke gani cikin wanga aiki?
Ba mu ganin matsalolin komi ko ba gaskiya ba. Sai alheri gaskiya.
To ya ne wanga aiki in kuka yi shi, ku za ku yi sharan ko mai shi zai share shi?
Mu za mu sharan shi, da mun yi da muna share wuri, muna gyara wuri, mu samu mai shara mu biya shi, ba mai shara mu ɗauka mu kai shara mu zube.
Wuri guda kuke ko kuke zuwa kuna neman mutane ko mutane ke neman?
Mu ga zuwa muna neman mutane, wasu kuma suna kawo muna. Wasu kuma waɗanda mun kai ma aiki na daga can mun ka ɗauko su mun ka zo nan muna gyaran su a nan.
Bayan da ya gashi washe garin sallah, ranar da ake suya, al'umma kan gudanar da aikin rabon nama gida zuwa gida don yin koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan gudanar da sadaka zuwa ga mabukata da ke zuwa a cikin gidaje, sannan kuma a rarraba shi zuwa ga wurare daban-daban, 'yan uwa da abokan arziki. Kuma ba shakka wannan na haifar da danƙon zumunta zuwa ga al'umma, musamman ma marasa ƙarfi da ba su samu damar gudanar da aikin layya ba da take sunna ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma ba shakka al'umma na wannan ƙasa na ci gaba da gudanar da aikin taimakekeniya a tsakaninsu. Ga waɗanda ba su yi ba sukan samu, wani lokaci ma waɗanda ba su yin ba za su yi samu ga waɗanda suka yi. Kuma ba shakka wannan shi ke bayyana cewa akwai danƙon zumunta zuwa ga al'umma na wannan ƙasa. Ba dai shakka bukukuwa na ci gaba da gudana cikin yadda ake so, tare da fatan Allah shi sanya lada a cikin wannan ibadar da aka yi. Mahajjata sun gudanar da aiki ɗaya daga cikin wato rukunan aikin hajji, wato kwanan Muzdalifa, inda abokan aikinmu musamman ma Alhaji Kasum Mutari da Alhaji Usman Abdu suka aiko mana ƙarin bayani kan yadda wato mahajjatan suka yi kwanan su na Muzdalifa.
Aikin jihar shedan ɗaya daga cikin wato ayyuka ne daban-daban na aikin hajji. Aikin jihar shedan ga masana tarihi na musulunci sun nuna cewar akwai wato abubuwa kamar guda biyu masu ɗimbin mahimmanci da aka bayyana, waɗanda su ne manya-manyan wato dalilai na sha'anin jihon shedan. Wannan jihon shedan dai gabaki ɗaya al'ummar duniya kusan mutum miliyan 1.700 da yanka, daga ciki mutum kusan 16,000 mahajjata na jamhuriyar Nijar sun tafiyar da wannan aiki. Da yake ina zancen tarihi a huskar addinin musulunci, da farko masana na nuna cewar kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya turo Adam da Hawwa nan sararin duniya, sun yi tsayuwar Arfa, sannan suka yi kwana na farko nasu a Muzdalifa. Daga nan ne suka nuho Jamrat, inda wato ake tafiyar da wannan aiki na jiwon shedan. Kuma daga nan ne suka ci karo da shedan, suka gane lalle shine musabbabin sabkowarsu wato nan sararin duniya. Don haka suka ɗauki duwatsu kamar guda bakwai suka jehe shi. Haka aka riƙa yi har waɗannan wurare na jihon shedan kamar guda uku da yawan musulmin duniya ga baki ɗaya suka yi. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu kuma, ɗaya daga cikin masana tarihin addinin musulunci ya ba mu cikakken bayani game da zancen wato fassara ta biyu da ake ma wannan aiki na jiwar shedan. Bari mu saurare shi ɗaya bayan ɗaya.
Shi tarihin jifan shaitani farin mafarkon shi lokacin Sayyidina Ibrahim alaihi salam, lokacin ya yi wani mafalki akan ya yanke yaron shi Ibrahim. Sai ya zo lokacin ya fara muhawala na yanke shi na fari, sai shaidan ya zo ya hana mishi. Sai ya mishi jifi guda bakwai cikin wannan wuri, shine jamra kenan ta fari. Kuma daga baya ya sake zo ya cika wannan alkawali akan ya gani cikin kwana ya yanke dan shi Ibrahim. Kuma da ya dawo ya yi abun, kuma shi ma shaitan ya zo ya hana mishi. Kuma sai ya jefe shi da jifi bakwai kuma.
Daga baya kuma ya yi abun ga position ita ma ta uku, kuma hallau shaitan ya dawo wai ya hana mishi. Shi kenan ya mai jifa guda bakwai. To su ne tarihin jifa shaitani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo zamanin shi ya yi su yanda ake yin su yanzu. Kenan mu yanzu sau ne kawai muke bi. Muna da lada wanda muna biyayya ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma wannan yana da wani amfani da zikirin da za ka yi, tunda kowane jifa in ka yi sai ka ce Allahu Akbar ka jifa dusi wannan. Kenan falalar wannan tazkir bai da iyaka. Tabarkalla, yau dai jifa an yi lami lahiya, komi bai faru ba.
To alhamdulillahi dai wannan aiki na jiwon shaidan kamar sauran wato musulmi na faɗin duniya na jamhuriyar Nijar sun kammala shi kwata-kwata. Abin da ya rage sai jiwa ta biyu zuwa jiwa ta uku kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ake umarni ga dukkan ɗaukacin mahajjata su yi. Sannan ne za a koma ƙasa mai tsarki Makka domin tawahi kewaye Ka'aba su bakwai, sannan Safa da Marwa, kuma yin wani da Zamzam. An kammala wannan aiki kenan kwata-kwata. Za mu dawo insha Allah cikin shirye-shiryenmu na gaba don ba ku ƙarin bayani bisa kan irin ayyukan da suka rage ma mahajjata a nan ƙasa mai tsarki.
To madalla masu kallon sauraron mu gaba ɗaya, abun da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu a nan cikin ɗakin magana kan kamera ina tare ne da Idrisa Umaru, kan gidigam Sadiku Bubakar Zarumai, wanda ya haɗa hotunan Mansur. Ni kuma na shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherin sa daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.